بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله
لا إله إلا الله، الله لا
إله الله الله خلا الله لا أرجو سواك ولو خصص الله.
لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، لأني مخصوص وأنت الذي خصص الله.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا
الله الله فما في سوى رب البريات مطمع. الله لا
إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
وأنت على كل البرايا الذي حرس الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله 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 فأحمد باب الله والقصد نحوه الله.
لا إله إلا
الله، الله لا إله إلا الله. وبلغنا التنزيل ما زاد ما نقص الله.
لا إله إلا لا إله إلا
الله، الله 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 وما نام حتى جاءنا الدين كاملا الله.
لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله. ولله حمد ما يؤم ومن يخص الله.
لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله. لربي عليه الحمد ربي وإنه
الله. لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله. له الحمد في هذه البريات حين خص الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله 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 عليه صلاة الله ثم سلامه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله تقيني جميع الشر والسقم والبرص الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله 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 عليه مع الآل الكرام وصحبه.
الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله صلاة وتسليما أموما ومن خصص
الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله صلاة وتسليم أموما ومن خصص
الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله
صل على
سيدنا محمد الفاتح
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
سبحان ربك رب العزة
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin 16 ga watan 6 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025, wanda za mu iya cewa rana ce wadda take yau ce tarihiyya a gare mu gaba ɗaya, da ni da nake tsohon ɗalibi a Ma'ahad Muhammad Sadis da takwin al'ayyamati murshidin wal murshidat.
Da kuma sauran 'yan uwana duka da muke nan gaba ɗaya, wanda su kuma halan ɗalibai ne a ma'ahad. Ko da ke haɗuwar mu ta zo mana da wata sadma mara daɗi, shine labarin rasuwa da muka samu yanzu, wanda kuma mun san wannan abu ne mai gayyara komai da komai. To kuma dai dama da yake ba haɗuwa ba ce ta yin majalisi ko wani karatu na musamman, haɗuwa ce kawai ta ziyara da zumunci da kuma tunatar da juna abin da zai amfane su. Na zaɓi in tuna mana wani abu guda ɗaya da abin da wannan abin ya ƙunsa. Shine na tabbata duk wanda ya zo Maghrib ya san yadda mutanen Maghrib suke muhimmanta littafin Ibn Ashir. Haka ne? Yadda suke muhimmanta Ibn Ashir. Zaka iya cewa wato in ba Alƙur'ani da ya zama nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin ba, to ban san wani littafi da mutanen Maghrib a littafi da wanda aka zauna aka rubuta suke muhimmantawa kamar Ibn Ashir ba. Haka ne? To akwai wani baiti a cikin Ibn Ashir, ya kamata mu lura da wannan baitin da abubuwan da ya kunsa, wanda kuma in muka lura da wannan baitin da abubuwan da ya kunsa, wato saɓawa abin da wannan baitin ya kunsa shi ya haifar da matsalolin da dukkan ƙasashen da suke da matsalolin addini suke da shi. Tafiya akan abin da wannan baitin yayi magana akai, baiti ɗaya ne cikin Ibn Ashir, in na faɗe shi duk kun san shi, yana farko: fi aqdi ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tariqatil junayd saliki. Wannan baitin idan inda za a tambaye ka a ce menene, misali bari mu yi misali da ƙasashen mu da yake mu nan 'yan Nijar da Najeriya ne, haka ne? An ce akwai 'yan Kamaru ko? To har Kamarun ma duka. Inda zaka tambaya menene matsalan addini a ƙasashen mu, kawai ka ce saba wa fi aqdi ash'ari wa fiqhi malik wa fi tariqatil junayd salik, shine kawai matsalan addini a ƙasashen mu. Yanzu duk wanda ya san yadda ake gabatar da addini a Maghrib, ma'ana a nan a Morocco, wato kana iya cewa 90 da wani abu cikin 100 ba su da matsalan saɓanan fahimtoci a addini. Akan samu kaɗan kaɗan saboda ɗalibai da kan fita ƙasashen waje su yi karatu su dawo, amma ba su tasiri. Ina nufin me ba su tasiri? Wani baya zuwa kawai ya zo ya kafa majalisin karatu ko majalisin karantar da karatu ko ya buɗe masallaci nashi ba bisa ƙa'idan da gwamnati ta ajiye ba. Haka ne? Saboda mene? Saboda suna kan tafarki guda ɗaya a komi, suna kan wahda. Shi duk inda aka samu wahda to shi kenan. Kaga shine ma'anan fi aqdi ash'ari wa fiqh maliki. Ba dole ya zama duk wanda yake Maghrib a matsayin shi na malami ko ɗalibin ilimi ya zama ɗan aƙidan ash'ariya ba ne. To amma in zai karantar kowace irin karantarwa, ko tun daga karantarwa ta gwamnati da karantarwa kowace irin karantarwa, dole zai karantar ne a bisa aƙidan ash'ariya, saboda ita ce aƙida rasmiya wadda gwamnati ta yadda da ita. Haka ne? Dole zai karantar a fiqh Malik ne, a fiqhin Imam Malik. Sun yadda da kowanne cikin mazahib fiqhiyya, kamar yadda sun yadda da aqidan ash'ariyya da aqidar maturidiyya, amma dai aqidar su rasmiyatan a gwamnatance ita ce aqidar ash'ariyya. Ba za ka yi limanci ba, ba za ka koyar ba a jami'a ko a ƙananan makarantu sai ƙarƙashin wannan aƙidar, ko da kai ba aƙidar ka kenan ba. Ba za ka yi limanci ko karantarwa ko ba da fatwa ko alƙalanci ba sai a mene? Sai a mazhabar malikiya. Mafhum? Sannan ba za a baka wani jagoranci na al'umma ko fatwa ko limanci ko menene jagorancin al'umma, ko da ba sufi ba ne, sai ka yarda cewa sufanci addinin musulunci ne. Shine wa fi ɗariƙatul Junaidu Salik. Ba dole ka zama ɗan ɗariƙa da sunan ɗan ɗariƙa ba, amma dai ka zama tasawuf, ka yarda cewa tasawuf addinin musulunci ne. To wannan abin Maghrib take kai, wanda kuma baya da shekara 50 kamar yadda ake gaya mana, mu ma ƙasar mu haka take. Tana ƙarƙashin wahada guda ɗaya, tana ƙarƙashin mafiskanta guda ɗaya. Ƙasashen mu duka haka suke a da, kafin daga yanzu aka zo aka yawwa. Kaga nan ƙasar, lokacin da muka yi karatu a nan Maghrib, shekara 7 kenan daga karatun mu, mun gama 2018 a nan ma ahad, suna gaya mana Suka ce suna da masallaci 80,000 da wani abu. Ban san yanzu an samu ƙari. A wancan lokacin masallatai 80,000 da wani abu tsakanin masallatan juma'a da na salawatul khams, kamar da suka gaya mana a nan a hall. Suka ce amma duka waɗannan masallatai 80,000 da wani abu a ƙarƙashin gwamnati suke. Har suka ba mu misali da zawiyar Maulana Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu. Suka ce idan da wurin da ya kamata ya tsaya da kanshi, to ba kamar zawiyar Shehu Tijani. To amma suka ce har zawiyar Shehu Tijani ita ma ana gudanar da ita ƙarƙashin Wizaratul Awqaf wa Shu'unul Islamiyya. Wizara ce za ta ba da liman, su ba laifi su zawiya su zaɓi wanda suke so ya zama liman, amma ƙarƙashin wizara. Mafhum? Zaka ga duk yadda ake sallah a kowane masallaci haka ake sallah a kowane masallaci. Wannan fiqihun duk wanda suka ɗan yi limanci ko suke limanci sun ga yadda ake yi. Duk abin da ya saba mazhabar Malikiya ba za ka yi ba. To yadda ake a nan ma ahad, haka kuma duka masallatai. Har malamin ya bamu misali cewa masallacin zawiyan Shehu Tijjani kadai aka ba wa dama su riƙa yin bismillah a sallah. Su ma saboda mene? Saboda girmama saɓani, saboda Shehu Tijjani shi kamar yadda aka sani a wurinsa bismillah ɗayan ayoyin Fatiha ce. To saboda haka an yarda ma Shehu Tijjani, amma banda zawiyan Shehu Tijjani sai dai in mutum a falon shi zai riƙa yin sallah. To kaga wannan, in dalla ala shay yadullu ala madha? Yadullu ala anna cewa addinin musulunci a Maghrib wani abu ne wanda yake ƙarƙashin entity guda ɗaya da kulawa ɗaya. Wani mutum bai isa yau ya zo ya gina masallaci a nan ƙasar Morocco duka, kawai ya gina masallaci ya ce sunan shi masallacin shi, ya sa liman wanda yake so, ya sa ladan wanda yake so, ya sa tsarin karatuka yadda yake so, ya buɗe juma'a yadda suke so. Ka duba bunƙasa. Yanzu mutumin da bai taɓa zuwa Maghrib ba, mutumin da bai taɓa zuwa Fas ba, ka ce masa zawiyar Shehu Tijjani ko masallacin Shehu Tijjani ba masallacin juma'a ba ne, zai matuƙar mamaki. Shehu Tijjani radiyallahu anhu sahibu ɗariƙati Abul Abbas, amma masallacin shi ba a juma'a, sai ka ce ba a yi. Me yasa? Sai ka ce yayi kusa da Jami'u Qarawiyyin. To ka auna yanzu idan irin ƙasar mu ne misali, ai haka ma ba za ta faru ba, tunda katanga da katanga ma ana masallacin juma'a. Ko na zauna a wata unguwa Abuja, daga titi zuwa ɗan tafiyar da bai fi kilomita 2 ba, masallacin juma'a shida ne. Shida. Kowa suna da nasu. Izala 1 suna da nasu, Izala 2 suna da nasu, Izala 3 suna da nasu, ƴan gargajiya suna da nasu, ƴan ƙur'aniyun suna da nasu, ƴan ɗariƙa suna da nasu. Masallaci shida. Ɗan tafiya fa bai fi daga nan, bai kai rabin daga nan ka je Madinatul Irfan ba, amma masallaci shida. To kaga a Maghrib ba a wannan. Saboda haka dalilin na yin magana akan wannan shine dukkan wanda Allah ya arzuta mu da zuwa nan, wallahi ba hikiman mu ba ne, ba dabaran mu ba ne, watakila in ƙuri'a za a yi wani zai ci ƙuri'a amma tun ba mu samu labari ba. Saboda haka duk wanda ya gan shi a wannan ƙasar mai albarka, ƙasar sharifai, ƙasar bayin Allah, ƙasar waliyai, to kawai ya ɗauka zalika fadlullahi yutihi man yasha, ya ɗauka zaɓin Allah ne. Wani yana nan ya fi ka son ya zo, ya fi ka cancanta, ya fi ka karatu, ya fi ka hanya, amma Allah bai yadda ya zo masa ba. Yanzu ko a wannan tahowar da na yi Maghrib, na tattauna da manyan mutane wanda na san su Tijjanawa 'yan faida, wanda kowannen su bai san sau nawa ya je ziyarar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya je ziyara Kaula ba, amma zai ce maka bai taɓa zuwa Fas ba. Ko ba wai dan bai san zuwa ba, Allah bai yi ya zo ba. Wasu suna zuwa da yawa haka ne, amma kawai ma tunaninsu kawai sai in ka ce ka zo ba, sai mutum ya tunani, a'a, to ai ni ban ba taɓa zuwa Fas ba. To kaga kai ka zo Maroko, wanda kuma albarkacin zuwa makarantar nan da yawa na san kowa zai a kai shi rihla zuwa Fas.
Yawan ma da mun je.
To kaga da yawa ba a faɗa kan kala makaranta ba ta so a faɗa cewa an jeje. Mu duk sati a Fas muke zikirin Juma'a. Da muna makaranta nan duk sati za mu je mu zikirin Juma'a. Ba makaranta ba sa so saboda kar ya zama karya dokan makaranta. To kaga Allah ya arzuta ka da zuwa wannan garin mai tarin albarka. To me ya kamata kai kuma ka biya na godiya ga Allah? Shine wannan, wato wannan shine lubbin maganar mu. Me ya kamata kai in Allah ya kawo ka, ka zo kai ma ahad, ka gama lafiya, kai shekara 2 takwinul asasi, ko kuma kai wata 6 takwinul mustamir? Me za ka yi na godiyar Allah? I'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Abin da za ka yi na godiyar Allah shine ka zama ambasadan jagororinka wanda suka yadda suka zaɓe ka, ka zo ka zama ɗalibi a ma'ahad. Na ɗaya kenan. Ka zama ambasadan ma'ahad Muhammadin Sadis li takwin al-a'immatil murshidin wal murshidat.
Ta ya za ka zama ambasadan wannan makaranta? Ta yadda za ka zama ambasadan wannan makaranta shine ta yin aiki da abin da ka karanta. Kai akan kanka yin aiki da abin da ka karanta da ƙoƙarin ilmantar da al'umma wannan abin da aka zo ka zo ka haɗu da 'yan ƙasashe da yawa, da 'yan garuruwa da yawa, da jinsiyat kala-kala, ba a jin ma yaren juna da dama ko a menene, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To yana daga cikin ta'aruf din irin wannan haɗuwan da ake yi a makaranta. Duk da wanda suke zuwa makarantun jami'o'i suna gani, musamman masu zuwa waje. To saboda haka abin da zaka yi shine kai ƙoƙarin ɗabbaka abin da ka ɗauka daga nan. Ƙoƙarin ɗabbaka abin da ka ɗauka daga nan shine a samar da haɗin kai da kauce ma duk abin da saɓani, duk wannan abin da ga ana rigingimu a ƙasashenmu a shi duka duka gaba ɗaya, karka cire ko ɗaya, duk abubuwan da ake rigingimun nan a kansu. A'a, in idi ya haɗu da juma'a, wanda aka yi kwanan nan kina ya wuce ko seasonal abu, in idi ya haɗu da juma'a, a'a ba za a yi juma'a ban an yi idi. Wani ma wataran kawai ya je ya shawo furashi ya zo ya ce ai ba juma'a ba a zahar misali. To duka irin waɗannan abubuwan ba fa magabata ba su san su bane, ba ba su gan su bane, ba ba su karanta bane, amma mene, ba su ne abin da ake aiki da su ba. An fahimta? To ka zama ambasada wajen raya manhajin magabata fi aqdi Ash'ari wa fiqh Malik wa fi tariqatil Junayd Salik. Kar ka zama ambasada wajen raya sababbin abubuwa. Iyakum wa muhdathatul umur, ko iyakum wa muhdathatul umur. Kar ka zama ambasada wajen raya sababbin abubuwa. Kar kai ma ka koma ka fara mashehunan ka rashin ladabi. Ni ma na je Morocco na dawo, wataƙila shehin ka bai je Morocco, wataƙila ma bai taɓa zuwa ko ziyara ba. Kamar yanzu na ce na san manyan mutanen da na yi magana da su, wanda sai ga babban mutum batijja ne, dan faira, mai hali, mai kuɗi, bai san sano yake zuwa umra ba, bai san sano ya je kala ba, amma sai ya ce maka wallahi kaga ikon Allah ban taɓa zuwa Morocco ba, misali. To wataƙila ma jagoran ka bai taɓa zuwa ba, ko ya zo wataƙila bai zo ya yi takwinin a'imma ba. Haka ne misali. To kai da ka zo, kar ka koma kai ma ka zama ambasadar raya sababbin abubuwa, ka fara jin kai ma ka fi shehunka. Duk da dai mu alhamdulillahi mu wanda muke kan tafarkin sufanci, duka wannan ba layin mu bane kwata-kwata. Allah ya arzuta mu da cewa mu Allah ya tsare mu daga irin wannan rashin ladabin ma magabata. Shi yasa komai ɗan kaɗan ɗin abin da sufi ɗan ɗariƙa ya karanta, sai ga Allah ya yi wa abin albarka, saboda shi dama karatu albarka ne. Rashin albarkan karatu shine irin karatun shaitan. Ka fi kowa karatu amma karatun babu albarka. To yana daga cikin kuma abubuwa wanda suke samar da rashin albarka da wuri makaratu shine raina magabata. Da wuri da mutum ya ɗan fara ɗan rarrafe a karatu, kawai sai ya riƙa jin waɗanda suka tsufa a karatu, suka gama tashi, suka gama tsayuwa, suka gama gudu, suka gama komai, har sun dawo yanzu sun zauna, sai ya riƙa jin ai yanzu da ya fara rarrafan nan fa ko miƙewa bai fara yi ba, sai ya fara jin wai ya gano wani abin da basu gano ba. Yanzu fa ya fara sa ɗan ba na sanin alifun ba'un ta'un tha'un a ilimi, ga waɗanda sun gama da ilimi, sun shanye duk abin da ake shanyewa na ilimi, amma yana musu gyara misali. To saboda haka dai a lalle mun samu kai cikin yanayi wanda mara daɗi na labarin rasuwa, amma dai a taƙaice ba zai hana waɗannan 'yan maganganun da muka yi mu yi su ba. Don Allah, a nasihata da mu, da ni kaina da mu gaba ɗaya, dukan mu ɗaliban nan ma'ahad ne. To nasihata da mu shine mu zama ambasadojin ma'ahad. Duk inda ka je ka ga yadda ƙasar nan take da zaman lafiya da tsaro, kuma a ce ma ƙasa ce wadda har ba Yahude ana ba shi haƙƙin shi, ana kulawa da shi, ana girmama shi, ana ba shi haƙƙin shi. Na san wasu ku sun je Suwaira, sun je Tanja, mu je mun je Suwaira, na san za a kai ku. Wanda ba su je ba, na san za a kai ku. Yana daga cikin tsarin makaranta inda take kai rihila ana zuwa Suwaira. To in ka je Suwairan nan, Suwairan nan Morocco ce, amma boda ɗin Spain ce, kamar yadda Tanja ma boda ɗin Spain ce, ta ma fi kusa da Spain. To akwai Suwaira za a kai ku, shi ma boda ne. Wannan garin kusan mafi yawan garin Yahudawa ne, kuma Morocco ce. Kuma yadda kowane musulmi a inda yake rayuwa a matsayin shi na musulmi, kamar su Fas da sauransu, ake kula da shi, ana girmama shi, ana bashi tsaro, haƙƙin duk abin da ya zama haƙƙi na gwamnati ake bashi, su ma haka ake basu. Har a nan inda kuke rayuwa nan a Rabat, Za ku riƙa ganin Yahudawa suna su ma kamar garinsu ne. To haka ake so kowane mutum ya zama ambassador inda yake na wannan makaranta, na wajen samar da haɗin kai cikin al'ummar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa da kowa lafiya, ɗabbaka abin da ka karanta. Duk inda aka ganka da kayi karatu ko da kayi ɗabi'a da kayi mu'amala da mutum, a ce kai, wannan ya samo wani thaqafa, ya samo wani asas. Da an bincika sai a ce ai ɗalibin ma'ahad ne a Morocco, ya je Morocco ya karatu, a ce ha, yayi daban. Mafhum? Kar mu canza wada'in ma'ahad da irin yanda ɗaliban Madina suka canza. Mu koyi da ɗaliban Madina, Jami'atu Islamiyya, wajen haɗin kai da kishin juna da taimakon juna. Har wannan abin da kake gani, misali na yan uwanmu wanda ba yan ɗariƙa ba, ina nufin yan mazhabin salafiya ko yan izala. Duka yan izala in ka tattara su, suna da wata rabiɗa a junansu wadda duk wanda bai je Madina ba baya cikin wannan rabiɗa. Kowa ya shi a izala, ma'ana ɗaliban izala waɗanda suka je Madina, to suna da wani team nasu wanda ba wanda ya san me suke kulla, me suke kwancewa. To ayi koyi da su ta nan. Abu na biyu, kar ai koyi da su, ai wato ai koyi da su abu ɗaya, kar ai koyi da su abu ɗaya. Ai koyi da su wajen duk wanda ya je ma'ahad, in ya dawo to ya zama yana da wata mahaɗa da ɗan uwan shi. Idan ɗan uwanka yana Katsina ko yana Sokoto ko yana Nijar ko yana Zandar ko yana Tawa misali, ko yana Cameroon ko yana Maiduguri, ɗan uwanka da kuka ma'ahad tare, sai wata dama ta samu wanda ana neman wani ɗalibin ilimi akan wata dama, to ka ce akwai ɗan uwana wanda muka karatu a ma'ahad, kuma na san duk wanda ya karatu a ma'ahad insha Allahu ya samu thaqafa, ya samu tarbiyya, ya samu duk abin da ake so. Dama dai da yake alhamdulillah duk malamai ake ɗebowa, kawai dai kamar tajdidi ne ake yi na abin da mutum dama ya sani, kuma akai yake jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. To suna da wannan rabi'an mai ƙarfi. Duk wanda ya san yadda ɗaliban Madina suke, to dan Allah ayi koyi da su anan. Kar ayi koyi da su a wajen raba kan al'ummar Sayyidina Rasulullahi. Mutum ya koma da wasu sababbin abubuwan da duk da su AS abin da ake karantar da su kenan, abin da aka ƙirƙiri jami'ar kenan. To tunda abin da aka ƙirƙiri jami'ar kenan na wannan abubuwan da suke yi, kafirtawa, mushirkantarwa, raina janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mafhum, raina janabin bayin Allah, da dai duk abubuwan da kaga ana ta yin nan a Wahabiyya, dan shi aka ƙirƙiri Jami'atul Islamiyya. Shi yasa in sun dawo dole wanda ya ci ladan kuturu ya masa mene? Aski. To dan Allah mu ma ɗaliban ma'ahad mun ci ladan kuturu, lalle mu tsare shi mu mai aski. Askin nan zamu yi wa kuturu ko shine mu ma mu riƙa ɗabbaka manufofin ma'ahad a ƙasashen mu da garuruwan mu. Wannan shine zumnin maganar da nake so in tunatar da mu. Da ka koma garin ku, duk abin da ya taso ka tuna cewa ni ɗalibin ma'ahad Muhammadin Sadis ne. Amma gata an ɗauko ka daga ƙasar ku, in banda kuɗin zuwa Lagos, wasu ku na san okay, ko da yake da yawa daga Abuja ka ɗauko su 'yan Najeriya, 'yan Nijar kuma daga Niamey, ko daga Niamey ne, daga Niamey, 'yan Kamaru daga Yaounde ko. To in banda kuɗin zuwa Abuja, zuwa airport, ko zuwa Lagos, ko kuɗin zuwa Niamey, ko kuɗin zuwa Yaounde, baka da wata ɗawainiya in ka zo ƙasar nan sai ta omo da sabulu, ita ma an ɗauke ma, an biya ma kuɗin ticket, ka zo da girmamawa da karramawa, an saukar da kai a ɗakin da watakila ba irin shi kake kwana a gida ba. Ba a ɗauke wuta irin yadda ake ɗauke wuta a garinku, ba a ɗauke ruwa irin yadda ake ɗauke ruwa a garinku, ba rashin tsaro irin yadda rashin tsaro yake a garinku, ba 'yan iskan shugabanni fajirai, tantirai, ashararai irin yadda kuke da su a ƙasarku. Haka ne? Baka da lalacewar titi a nan ƙasar, duk da ba yawo kuke ba, kamar yadda kake da shi a ƙasar ku. Ko ina ba titi yanzu a Najeriya. A ƙasar nan yanzu mun yi yawo da yawa tun da muka shigo. Tun da muka shigo ƙasar nan ba mu ga rami a titi ba ko guda ɗaya, ko ɗaya. Mun yi yawo sosai, mun yi sayaha, mun yi ziyarori. Ka san shi ziyara kala biyu ce: akwai ziyara ta abudiya, akwai ziyara siyahiyya. To duka mun yi. A duka wannan yawace yawacen da muka yi, ba zan iya ƙirga in ce mun je kaza, mun je kaza, wuraren da yawa. To a duka wannan tafiyar wallahi ko rami ɗaya ba mu gani a titi ba tun da muka sauka Morocco zuwa yau. Wannan kuma dama wannan sanannen abu ne a wajen duk wanda ya san irin wannan ƙasar da ire-irenta. Haka ne? To kaga amma wannan gatan an kawo ka, za a baka abinci da safe, za a baka da rana, za a baka da daddare. In.
In wata ya za a ɗauki kuɗi minha a baka. Ko ba na so in ce kaza ake bada, kai in tona maku asiri a wajen iyalanku. Don wani watakila ya ce wa matar shi kuɗin da ake bashi kaɗan ne, kar in je in faɗa, in je in haɗa ku faɗa da matanku. Gaskiya ba zan faɗa nawa ake baku ba, amma kun san na sani ko? Eh, yawwa. To ba zan faɗi nawa ake badawa ba, amma dai kun san kuɗin da ake baku, ko mata biyu mutum yake da ita. In dai ba Zariya irin wannan mutumin da mutum zai zo ya ta haihuwa 'ya'ya 15, 16 yana matashi ba, to abin da ake badawa ya ishe shi. To dan Allah a girmama wannan, kuma za a maida ka gida cikin ƙoshin lafiya. In ka ce sai an ce menene, ba gatan da ya kai wannan. Shi yasa ma mu a ƙasar nan ana cewa wai ɗaliban ma'ahad, ana ce mana baƙin Malik. Na Abna'u Malik, haka ake kiran ɗaliban ma'ahad Muhammad bin Sadis. Har wanda suke jami'a ba su kai ɗaliban ma'ahad gata ba. Allah ya saka da alkhairi. Hakika dai wannan ziyara ce wadda mu dai mun zo domin ziyaran Shehu mu Shehu Tijani radiyallahu anhu, da kuma ziyarorin bayin Allah da asar ɗinsu, da kuma sauran ziyarori na buɗe ido da su ma addinin musulunci yayi umarni, kul siru fil ardi ko fanzuru. To mun zo don faɗin Allah kul siru fil ardi. Shehu mu yana cewa wai qad jaa iznun fi sayahati fahi inni qad jaa iznun fi sayahati fahi inni asiru aktafi zawin nuha. To irin wannan ziyaran kenan, kul siru ko fil ardi man sara lahu bashiru. Allah ya saka da alkhairi, ko muna muku fatan alkhairi, kuma a sa haƙuri, a sa haƙuri. Yanzu gashi
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lokacin da zamu taho, da yawan wasu suna ganin sun takura bayan an zo, suna ganin, ina ba da labarin wani mutum, wani daga cikin limamai, yana cikin dattijai ƙwarai a lokacin mu nan, yake komawa bayan wannan mabna din namu da safe lokacin ana sanyi, ya ta kuka, mu neme shi mu rasa, ya koma hantsi. Wata ran sai ɗaya daga cikin mu sai ya kira shi ɗakin mu, sai ya takura shi, ya ce wai Imamu wane, wai lafiya? To ai ban faɗi sunan shi ba, sai in na ga dama sai in ce daga Nijar yake ko daga Kamaru. Yace bai lafiya, sai ya ce wai marayu ya tuna, ko ba wani marayu ya tuna ba, menene kawai wai an zo nan an yi watanni. A lokacin fa ba mu wuce wata 3 ba, tunda duka zaman mu wata 4 ne ma baki ɗaya. To kaga irin wannan, tabbata yanzu a cikin ku akwai wanda sun mutsu su tafi gida sun damu. To ai haƙuri, lokaci ne. Yanzu mu gashi mun je mun gama. Yanzu yau da na gama ma a shekara 7.
Tunda kun yi wata 4 ne, ku ba mu haƙuri.
Ya zama khabaru.
Na'am.
Ba mu haƙuri.
Har wanda suka shekara 2 ma ai sun tafi. Wanda muka zo da su yan takwinul asasi, su ma sun gama sun tafi, ko suna nan? To ka gani, mun zo da yan shekara 2, su ma sun gama sun tafi. Komi lokaci ne. Yanzu ni jiya nake gaya ma yan uwa a nan ma ahad, wallahi tallahi ba zan iya ƙirga sau nawa bayan mun koma gida kafin in saba da gida, sau nawa zan tuno magrib kawai in ji hawaye yana zuba. Wallahi alazim, wallahi har a yanzu da za a ce min in dawo in yi wata 6, zan dawo in yi wata 6, inda zuruf ɗina za su ba da dama, zuruf ɗina da nake ciki da za su ba da dama, zan yadda in dawo. Allahumma illa na san ba za a bar ni in dawo ba, tunda ka san mu muna da tsarin shugabanci, kowa yana da jagora. Misali za a ce a abubuwan da nake wanda na zo na yi, Allah mai albarka. To amma har yanzu da yawan mu wanda za a babu dama, za mu dawo mu zo mu yi wata 6 nan mu ƙara komawa misali. Saboda haka lokaci ne a yi haƙuri. A wani irin wannan gatan yake nema ya rasa. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah ya ba duɗe zukatanmu. A Jalalatul Malik, Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan ƙasa Allah ya ƙara haɗa kanta, kuma ƙasar mu Allah Maɗaukakin sarki, shi ba a cewa na gaba ya baya, to amma muna fatan ƙasar mu Allah ya ƙara dawo da ita baya. Bayan da nake nufi shine ta zama fi aqdi ash'ari wa fiqh Malik wa fi tariqatil Junayd Salik, wanda mu da haka ƙasar mu take. Komi ana yin shi ƙarƙashin abu ɗaya ne, domin kar a samar da saɓani cikin addini saboda mabiya da sauransu. To Allah maɗaukakin sarki ya saka wa dukkan wanda suke ba da gudunmawan cikin zuwan mu da mu da ku baki ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ja kwanan su. Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, shugaban majalisar fatawa na ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Har kafa ma ahadin ma, har samar da wannan ma ahadin shawaransa ne. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ja mana kwanan su. Wallahi rayuwarsu a cikin mu, za mu iya cewa shine wato shine ƙarin sirrin zaman lafiyar ma da ƙasar mu take samu. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, shehunan mu duka Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi, mu kuma Allah ya ci gaba da tabbatar da mu akan tafarkin su a duka gaba ɗaya. Na ji daɗi da ya zama akwai 'yan Nijar, akwai ɗan uwa da muka zauna Da 'yan Kamaru. Eh, wancan karin abin da nake so in faɗa wancan akan 'yan Nijar. Lokacin da muka zauna babu 'yan Nijar, ka gani asali na ɗan Nijar ne. To lokacin da muka zauna babu 'yan Nijar, muna ta damuwan ba 'yan Nijar da ana kawo ƙasashen Afirka. Akwai ɗan uwa da ya zauna a nan, shine kamar wakilin ambasada na Nijar a lokacin, ana kiran shi Umar. Dan Zandar ne, ɗan Damagaram ne. Ya gaya mana, ya ce ya sha rubutu, ya sha tashi daga nan in ya je gida, ya je ya samu wanda suke da alhakin yin magana da hukumar nan ƙasar cewa su ma a ba su dama su daga kawo ɗalibai. To ikon Allah dai sai gashi daga baya bayan mun gama mu mun tafi, kuma an ba wa Nijar dama, ita ma tana kawo ɗalibai, wanda na ji daɗi na ga 'yan uwana na jini ma da 'yan uwana na addini da 'yan uwana na ɗariƙa duka a nan suna cikin wannan makaranta, wanda duka dai kowa yana so ya ga abin alkhairi da yake ciki, ya ga ɗan uwansa ma yana ciki. To mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma ina isar da saƙo da ziyara da gaisuwan shugabanmu Professor Ibrahim Makari. A ko jiya ya sake mun magana cewa in gabatar da ziyarar shi a wajen duka wanda suke ma'ahad Muhammadin Sadis. Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Da ba dan yanayin lokaci da a ce muna da yanayin lokaci mai tsawo, da mun fara da ni suna na wani daga gari kaza, suna na wani, to amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Yanzu haka ga lokacin sallar magriba ya kawo. Amma dai na'am, eh, lokacin sallah ya riga yayi. Karfe nawa ake kira ne? Ok, sun ma tafi ko?
Saura minti 10.
Yanzu 8:30 da minti 5 shine lokacin magriba anan. Yanzu mu a Najeriya da yawa an yi sallah, an yi isha. To kaga mu kuma yanzu ne rana take ƙoƙarin faɗuwa a nan magrib. Tare kuma da lokacin duka iri ɗaya ne, amma dai yanayin faduwar rana da yake nan magrib ne. Allah ya saka da alkhairi, muna muku fatan alkhairi. Wannan zai zama tarihi, kamar yau ne wata ran zai ce ikon Allah, shekara kaza lokacin muna magrib, Mustapha Adinga ya zo ya ce mana mu yi haƙuri kaza kaza da sauransu. Za a yi ta tunawa. Na san da yawa an damu, musamman zazzaga zazzaga na kasan shi ba zazzagi ba abin da ya fi so kamar ya je gida. Muna tare da su a Abuja duk kwana uku huɗu. Da ya samu wata 'yar 1000 2000 ƙoƙari yake yi karanta masa wata biyu uku ya ƙara ya je gida ya dawo. A samu ɗaya cikin 'yan waya mana addu'a, mana Suleiman cika mana da addu'a.
Ai, addu'an ku shine addu'a.
Akar makalla mana addu'a. Kuna ƙasa mai albarka.
Wannan
Akar makalla in ba Makka da Madina fa mutum yake ba fa inda ya kai nan inda kuke.
Dan Maulana ɗin.
To bismillah akar makalla. Mun kamar yadda na faɗa mun samu rasuwan ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu a yanzu a asibiti a nan garin. A wani asibiti yake?
Sharif Jafar.
Wani asibitin nan? Sheikh Za'id ko? Ok, akwai wani asibiti babba a nan.
Malaya Yusuf. Akwai Malaya Yusuf, akwai Malaya Abdullah.
Ok. Allah ya jaddada masa rahma. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya kai namu zuwa. Mahaifinsa, babanmu, jagoranmu, Shehu mu Sheikh Ibrahim Salih radiyallahu anhu, duka muna mika ta'aziyya, muna mika ta'aziyyan mu ga Sheikh Salih An-Nur, Sharif Salih An-Nur, wato Mas'ul. Ko da yake yanzu Mushrif kuke ce mishi yanzu. An canza tsarin sunan. Shugaban ɗalibai na Takwinul A'imma 'yan Najeriya, muna mika ta'aziyyar mu zuwa gare shi da sauran 'yan uwan shi baki ɗaya, 'ya'yan Maulana Sharif kenan, da duka sauran Tijjanawa ma da musulmin ƙasa baki ɗaya, don wannan rashin ya shafi duka musulmi da kowa da kowa. Allah ta'ala ya jaddada masa rahama. Mu karanta masa Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi 10 da Qul huwallahu 11. Allah madaukakin sarki ya kai mai cikin diwanin shi. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وسيدنا وذكرنا وانسانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وآسنا. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم وسبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. الحمد لله. Duk da lokaci bai ba mu dama ba.